الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani, kamar yadda addinin Musulunci ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wani addini daga Allah yake. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen waɗanda ba musulmai ba su gane hasken da yake cikin addinin Musulunci kuma su shigo, kamar yadda zai taimaka mutum ya samu natsuwa lokacin da zai aikata abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce shi, ko kuma zai hannu daga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana shi. Idan ba manta ba, mun koro bayani akan misalan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Saidina Umar. Kada mu manta, Saidina Umar radiyallahu anhu yana daga cikin waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa zurfin ilimi a cikin sahabbai. Kamar yadda Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na taɓa yin mafarki an kawo min nono, sai na sha nonon nan na ƙoshi har sai da alamar a ƙoshin nan ya bayyana. Yake cewa sai na ɗauki ragowar sai na ba wa Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka tambaye shi aka ce masa, da me ka fassara wannan mafarkin? Sai ya ce na fassara shi da ilimi. Saboda haka Sayyidina Umar yana daga cikin waɗanda suka fi kowa ilimi a cikin sahabbai. Idan muka kalli rayuwar Sayyidina Umar, za mu ga irin yadda take cike da kula da manufofin shari'ar addinin Musulunci. Mun kawo misalai da yawa. Daga cikin misalan da muka kawo, Sayyidina Umar ya canza a haddin giya daga bulala 40 zuwa bulala 80, ba don komai ba illa saboda ya fahimci cewa haddin giya an shar'anta shi ne domin mutane su tsorata, domin mutane su bar shan giya. To lokacin da ya ga shan giya ya yawaita, sai ya ga ya kamata a ce an ƙarawa mutane bulalar da ake yi musu, ba don komai ba saboda ba mamaki su tsorata su bar wannan shan giyar. Daga cikin abubuwan da muka kawo, mun kawo irin yadda Sayyidina Umar ya daina yanke hannun ɓarawo a shekarar da yunwa ta yawa, saboda a fahimtar Sayyidina Umar ana yanke wa ɓarawo hannu ne ba don wani abu saboda maha'inci ne, saboda azzalumi ne. To tunda a wannan shekarar da yawa daga cikin waɗanda suke yin sata suna yin sata ne saboda yau ta kama su, don haka Sayyidina Umar sai ya ga cewa bai kamata a yanke musu hannu ba. Wannan yana daga cikin abubuwa muhimmai waɗanda za mu amfana da su a cikin rayuwar wannan bawan Allah. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗauki wasu abubuwan da suka faru a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu domin mu ga irin yadda ya kula da ilimin manufofin shari'ar addinin Musulunci. Yana daga cikin abin da Sayyidina Umar ya yi a zamaninsa shine ya hana auren Kirista, wato Yahudu da Nasara. Ya hana auren Kirista. Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta auren Kirista, wato Yahudu da Nasara, a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Suratul Ma'ida, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. A yau Allah ya halatta muku daɗaɗan abubuwa. Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa abincinku ya halatta ga Kirista, abincin Kirista ma ya halatta Gare ku. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta cin abincin ahalul kitab. Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta wa ahalul kitab su ci abincin musulmai. Saboda haka malamai sun yi ijima'i akan cewa ya halatta a auri Yahudu da Nasara, sai Ibn Umar kawai shine ya saba a cikin wannan matsalar. An samu sahabbai da yawa sun auri ahalul kitab. Daga ciki akwai Huzaifa bin Yaman, akwai Talhatu bin Ubaidillah, akwai Aljarud. Hakanan Sayyidina Uthman shi ma ya auri a ahalul kitab. Saboda haka a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu auren ahalul kitab ya yawaita, ya yawaita sosai. Kuma wannan ya sa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tsorata sosai da sosai. Saboda ya ga cewa hatta wasu daga cikin gwamnoninsa sun auri ahalul kitab, kamar Huzaifa bin Yaman ya ga cewa ya auri ahalul kitab. Saboda haka Sayyidina Umar ya rubuta wa Huzaifa wasiƙa yake cewa na samu labari cewa ka auri wata mace daga cikin matan Mada'in, daga cikin ahalul kitab, saboda haka ka sake ta. Saboda haka sai Huzaifa bin Yaman sai yake cewa ba zan sake ta ba har sai ka bani labari, shin halal ne auren ahalul kitab, wato Yahudu ko Nasara, ko kuma haramun ne? Sannan me yasa ka ce na sake ta? Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa da shi bal halalun. Sai yake cewa a'a, halal ne, sai dai auren irin waɗannan matan zai iya jawowa su yaudari mutum. Saboda haka idan kuka ci gaba da aurensu za su iya rinjayar ku, za su iya rinjayar ku akan matanku. Saboda haka Huzaifa sai ya ce to yanzu na gamsu, don haka sai ya sake ta. Umar bin Khattab ba wai ya yi nufin ya saba wa Alƙur'ani ko kuma abin da ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. A'a, akwai wasu masalih, akwai wasu abubuwa na ɓanna waɗanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kallo waɗanda idan aka ci gaba da auren ahlul kitabi za su jawo. Daga ciki Umar bin Khattab ya gano cewa idan aka bar mutane suka ci gaba da auren Yahudu da Nasara, to wannan zai jawo su daina auren mata musulmai. Wannan kuma zai iya jawo fitina, zai kuma iya jawowa mata musulmai su ci gaba da faɗawa cikin matsaloli da kuma fitintunu. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Sayyidina Umar ya ga cewa lallai ya kamata ya hana talakawansa auren Yahudu ko kuma Nasara, saboda yana ganin cewa hakan zai iya jawo fitintunu, zai iya jawo matsaloli. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kalla ya ga cewa waɗanda suke auren ahalul kitab suna samun natsuwa da su, suna samun natsuwa da su. To samun natsuwa da su ɗin nan kuma zai jawo mushkila. Saboda me? Saboda aƙidun Kirista ba masu kyau ba ne. Wannan zai iya sawa su yi wa musulmai tasiri, musamman 'ya'yansu, musamman 'ya'yansu. Sannan abu na gaba daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya kalla shine ya ga a zamaninsa an ci nasara akan da yawa daga cikin garuruwan Yahudu da Nasara. Saboda haka yana ganin cewa waɗannan waɗanda aka ci nasara a kansu, waɗanda ba su shiga musulunci ba, zai iya yiwuwa ya zama suna da wani hikidu ko kuma hassada a kan musulunci. Saboda haka idan ana auren matansu, to wannan zai iya jawowa idan suka san sirrin musulmai su shirya masa wata maƙarƙashiya. Wannan yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya kallo waɗanda suka sa ya ba wa musulmai shawara da cewa su dakatar da auren ahlul kitab. Don haka wannan abin da Sayyidina Umar ya kallo yana daga cikin abubuwan da suka dace da shari'ar addinin musulunci, saboda akwai hukunce-hukuncen da shari'ar musulunci ta rataye su da wata maslaha. Saboda haka idan wannan maslahar ta gushe, hukuncin zai iya canzawa. Kamar yadda akwai wasu hukunce-hukunce da musulunci ya rataya su da ɓanna ko kuma samuwar ɓanna ko kuma rashinta. Saboda haka hukuncin zai iya tafiya da samuwar abun ko kuma rashinsa. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta a cikin wannan aikin na Umar radiyallahu anhu cewa Umar ba wai ya haramta auren Yahudu da Nasara ba ne hanawa ta dindindin. A'a, ya hana ne kawai a wannan lokacin saboda fitinar da ya gano na cewa waɗanda ba a daɗe da buɗe garuruwansu ba, idan aka auri 'ya'yansu za a iya samun su shirya wa musulunci maƙarƙashiya, musamman ba su riga sun musulunta ba. Wannan abin da muka kalla zai iya nuna mana girman Sayyidina Umar radiyallahu anhu, zai iya nuna mana cewa tabbas Sayyidina Umar yana daga cikin musulmai masu ilimi, yana daga cikin waɗanda suka fi kowa ilimi masu kuma kula da manufofin shari'ar addinin musulunci. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine ya hana musulmi ya zagi musulmi. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin abubuwan da ya tabbata a musulunci shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta zagin musulmi. Saboda me? Saboda yana cewa a cikin hadisi wanda yake tabbatacce, sibabul muslimi fusuqun, sibabul muslimi fusuqun, ma'ana zagin musulmi fasikanci ne. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana yin uquba ga dukkan mutumin da ya zagi musulmi. Akwai abin da aka rawaito cewa akwai wata 'yar husuma da ta faru tsakanin Abdullahi bin Umar da kuma Miqdad, Allah ya yarda da shi. Fanala minhu Abdullahi wa azahu. Abdullahi bin Umar ɗan gidan halifan musulmai sai ya gaya wa Miqdad wata baƙan magana. Shi kuma Miqdad sai ya je ya kai ƙararsa wajen mahaifinsa. Saboda haka Umar sai ya yi bakance cewa zai yanke harshen Abdullahi bin Umar. Lokacin da Abdullahi bin Umar ya ji tsoron cewa Umar zai iya yi masa wannan abin, sai ya je ya samu wasu mutane ya yi musu magana akan cewa su je su samu babansa su ba shi haƙuri. Saboda haka sai Umar bin Al-Khattab yake cewa ku banni na yanke harshen shi, saboda hakan ya zama sunna wacce za a ci gaba da aiki da ita bayana. Yake cewa babu wani mutum da zan samu ya zagi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam face sai na yi masa uquba. Hakanan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hana mawaƙa su dinga yin zambo. Ya hana yi mawaƙa su dinga yin zambo saboda akwai wani mutum da ya yi wa wasu mutane zambo, Sayyidina Umar shi ma ya ce a je a yanke harshen shi. Amma dai ba a yanke ba, amma dai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tsoratar da shi da haka. Saboda haka wannan abin da Sayyidina Umar ya yi zai nuna mana girman fiƙihunsa, zai kuma nuna mana irin yadda Sayyidina Umar ya zo domin ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da maslaha tsakanin bayi. Dama kuma addinin musulunci ya zo ne domin ya tabbatar da maslaha tsakanin bayi. Daga cikin ƙa'idojin da malamai suke faɗa shine ash-shari'u ja'a li tahqiqil masalihi aw takmiliha wa dar'il mafasidi aw taqliliha. Ma'ana shari'ar musulunci ta zo ne domin ta tabbatar da maslahohi ko kuma ta cika su, ta zo ne domin ta tunkuɗa cuta ko kuma ta karanta ta. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi shine ya yi ƙoƙari wajen kwaɗaitar da mutane cewa su nemi sana'a. Kamar yadda muka sani, a rashin neman sana'a yana jawo fitintunu a cikin al'umma. Yana jawo fitintunu a cikin al'umma saboda duk lokacin da aka samu masu zaman banza, wannan zai sa sace-sace su yawaita a tsakanin mutane. Wannan zai sa maha'inta su yawaita a cikin mutane. Da haka shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da neman abinci, ya yi umarni da neman arziki. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratul Jumu'a aya ta 10, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Idan aka gama sallar Juma'a to ku watsu a cikin ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah, Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihun, ba don wani abu ba illa saboda ku samu rabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, babu abincin da mutum ya ci mafi alkhairi fiye da ya ci abinci daga aikin hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiyarsa ya je ya yo ice ya fi masa alkhairi fiye da ya tambayi mutane sun bashi ko kuma sun hana shi. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari shine kwaɗaitar da mutane wajen neman abinci. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari wajen yin su shine hana mutane su zama nauyi a kan wasu. Kamar yadda aka rawaito daga wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa, ya ku taron makaranta, irfa'u ra'asakum, ku ɗaga kawunanku, ga hanya nan fayau. Yana cewa ku je ku nemi alkhairai, kada ku zama nauyi akan musulmai. Ya kasance yana ƙoƙari wajen kowa ya samu sana'a. Ya kasance, Allah ya masa rahama, yana ƙoƙartawa wajen ya ga cewa kowa ya samu sana'ar da zai dogara da ita. Kamar yadda aka rawaito daga Abu Dhabiyan yake cewa Umar ya ce da ni, ya kai Abu Dhabiyan, nawa ake baka daga Baitulmal? Sai yake cewa ana bani dirhami 2,500. Sai yake cewa ina baka shawara ka nemi wata sana'ar, saboda babu mamaki wasu yara daga cikin Ƙuraishawa su zo su hana wannan abin da ake baka. Sannan Sayyidina Umar ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan cewa lallai mutum ya zama cewa ya samu wani abu da zai dogara da shi ya fi masa da ya dinga neman wani abu a hannun mutane. Akwai lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya haɗu da wasu mutane daga Yaman, sai yake cewa da su, waɗannan mutanen fa? Sai suke cewa ai nahanul mutawakkilun, nahanul mutawakkilun, ai mu ne masu dogara ga Allah, mana ba ma neman wata sana'a, mun dogara da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Sai yake cewa bal antumul mutawakkilun, bal antum almutawakkilun, a'a, ku ne dai masu sakaci, masu bibiya abin da yake hannun mutane. Yake cewa innamal mutawakkilu alladhi yulqi habbahu fil ard wa yatawakkalu ala Allah azza wa jal. Yake cewa mai cikakken dogaro ga Allah shine wanda zai shuka ƙwayarsa a cikin ƙasa sannan kuma ya dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai tsaya a magana ba wajen kwaɗaitar da mutane su tashi su nemi na kansu, a'a, yana haɗawa har ma da aiki. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya taɓa ganin wani ƙaƙƙarfan mutum ya tashi a cikin masallaci yana cewa, wane ne zai taimaka min saboda Allah subhanahu wa ta'ala? Sai Sayyidina Umar yake cewa man yasta'jiru minni hadha bi amalin fi ardi. Sai Sayyidina Umar yake cewa waye zai tafi da wannan mutumin ya ba shi aiki na noma ko kuma wani abu makamancin haka? Sai wani daga cikin mutanen Madina yake cewa ni ne ya kai Amirul Mu'minin. Sai yake cewa duk wata nawa za ka dinga bashi? Sai ce zan dinga bashi kaza da kaza. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa ɗauke shi ka tafi da shi. Saboda haka wannan mutumin ya je aiki na wata ɗaya. Bayan nan sai Sayyidina Umar yake tambayar wannan mutumin Madina yake cewa ina ɗan ƙwadugon nan namu? Sai Sayyidina Umar ya ji wancan mutumin yana cewa ai mutumin kirki ne. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa zo min da shi da abin da ya tara na kuɗi. Sai ya zo da shi. Saboda haka Sayyidina Umar da ya ga kuɗin da ya samu sai yake cewa ɗauki wannan ka je ka yi abin da zai amfane ka. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane. Wannan kuma Ya dace da manufofin shari'ar addinin Musulunci, saboda yana daga cikin manya-manyan manufofin shari'ar addinin Musulunci shine kiyaye dukiya. Ba zai taɓa yiwuwa a kiyaye dukiyar mutane yadda ya kamata ba idan akwai masu zaman banza, saboda duk lokacin da aka samu masu zaman banza, to wannan zai taimaka wajen su dinga bibiyar abin da yake hannun mutane. Wannan zai taimaka wajen ya zama cewa suna yin ha'inci, suna yin abubuwan da ba su dace ba. Waɗannan abubuwan da suka gabata daga Saidina Umar za su nuna mana ƙarfin fiƙihun Saidina Umar, za su nuna mana darajarsa. A darasin da ya gabata mun yi bayani cewa Saidina Umar radiyallahu anhu ya hana auren Kirista, wato ahlul kitab, Yahudu da Nasara. Duk da cewa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta aurensu kamar yadda ya zo a cikin Suratul Ma'ida, to amma Saidina Umar radiyallahu anhu ya kalli cewa akwai wasu matsaloli wanda hakan zai jawo a zamaninsa. Daga cikin matsalolin da Saidina Umar radiyallahu anhu ya hango shine ya gano cewa idan ya bari aka ci gaba da auren ahalul kitabi, to wannan zai jawo matayen musulmai da yawa su rasa miji. Sannan na biyu, ya kalli cewa waɗannan waɗanda ake aurowa ba su musulunta ba, wasu kuma daga cikinsu ba a daɗe da cin galaba a kan garuruwansu ba, saboda haka zai iya yiwuwa ya zama suna da ƙyashi ga daular musulunci. Idan suka san sirrin musulmai, za su iya jawo masa wata maƙarƙashiya. Wannan yana daga cikin abin da Saidina Umar ya gani ya hana auren Kirista. Sai dai kamar yadda muka yi bayani, wannan hanin da Saidina Umar ya yi ba wai hani ba ne na dindindin. Ya yi hanin ne na wani lokaci saboda fitinar da ya hango. Saboda haka duk lokacin da aka samu wannan fitinar, hakan zai iya tabbata. Amma idan fitinar ta zama cewa ta gushe, to za a iya komawa zuwa hukunci na asali, wato na halaccin auren ahlul kitab. Sannan daga cikin abubuwan da muka ce Saidina Umar ya yi saboda kare mutuncin mutane, Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen ya ga cewa ya hana zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da ɗansa Abdullahi bin Umar ya faɗa wa Miqdad wata baƙan magana, Saidina Umar ya niyyar yanke harshen shi, in banda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Abdullahi bin Umar ya je ya samu wasu sahabbai sun yi wa Saidina Umar magana. Sannan mun yi bayani akan irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya kula wajen hana zaman banza domin ya kiyaye dukiyar mutane. Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana yi wa mutane wa'azi cewa lallai su riƙi sana'a. Ya kasance yana cewa mutum ya ɗauki ƙwayarsa ya saka ta a cikin ƙasa ya jira abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi na arziki, ya fi masa da ya zaman banza. Wannan ya sa lokacin da ya ga wani mutum ya tashi yana neman taimako a cikin masallaci, Saidina Umar ya ce da wani ya ɗauke shi ɗan ƙwadugo. Bayan ya ɗauke shi ɗan ƙwadugo ya samu kuɗi, daga nan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ba shi kuɗin, ya ce masa ya je abin da zai amfane shi. Waɗannan abubuwan duka za su nuna mana yadda addinin Musulunci yake da girma, za su nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya zo domin ya kiyaye rayuwar bayi. Za su nuna mana irin yadda addinin Musulunci yake ƙoƙari wajen ya ga cewa dukkan abin da zai amfanar da mutane ya yi, dukkan abin da zai jawo wa mutane ɓanna, addinin Musulunci yana ƙoƙari wajen ya ga cewa ya kautar da mutane daga wannan. Wannan zai nuna mana cewa lallai sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen gano hukunce-hukuncen shari'a, kamar yadda za mu fahimta a aikin wannan halifa mai girma. Za mu fahimci cewa sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen ya zama cewa mutum ya gane cewa wannan addinin ya zo ne domin ya dace da kowanne zamani kamar yadda yake dacewa da kowanne wuri. Wannan ya sa Sayyidina Umar da ya hana auren Kirista, wato Yahudu da Nasara, bai hana hanawa ta dindindin ba, saboda illar da ya hango zai iya yiwa ta canza a wani zamani na daban.
Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Insha Allahu ta'ala, a darussan da za su zo nan gaba za mu sake jin wasu abubuwan muhimmai waɗanda za su nuna mana girman Saidina Umar, waɗanda za su nuna mana irin yadda Saidina Umar yake ƙoƙari wajen kare mutuncin mutane. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا